A'udhu billah, bismillah, masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka da muka saba gabatar da fa'idoji, asrar daban-daban. Wato shafin mu mai suna Gwani Mai Ismi Foundation da ke kan yanar gizo Facebook, sai kuma YouTube channel, sai TikTok, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Za mu ɗora da izinin Allah, musamman game da wata fa'ida mai ƙarfin gaske, mai girman gaske ta dafa'i da fatahi da ainihin, ko kuma in ce jalabi da fatahi da samun nasara akan abubuwan da aka sa a gaba. Bayan mun yi bayani akan ta dafa'i din, to akwai kuma ta abin da ya shafi jalabi mai ƙarfin gaske. Ita kuma ana yi ne da waɗannan surori guda biyar. Kuma akan yi sirrin in so samu ko ranar Laraba a fara, ko ranar Juma'a, ko ranar Lahadi. Akan yi sirrin bayan sallar asubahi, sannan akan kuma karanta shi bayan sallar la'asar duk lokacin da mutum ya sami dama. Abubuwan da ake yi ko su ne akwai Fatiha kafa 71 adadin kana, sai kuma suratul Sharhi Alam Nashra ita ma 71, sannan sai suratul Qadari ita ma kafa 71, sai suratul Qari'a ita ma kafa 71, sannan sai suratul Nasari kafa 71. Waɗannan surori guda biyar su ne za a karanta kafa 71 a karmakalla.
Alhamdulillah. To wannan surori, Ahlul asraru dai sun kawo hadisan su da yawa a cikin littafansu.
Na'am. Da yawa, fa'idoji manya masu
daban-daban daban-daban. To kuma sai Allah ya sama ya tara mana sunan gabaki ɗaya. Ya kawo maimakon ɗaya ɗaya sai ya kawo su gaba ɗayan su yanda ake yin su. To babu abin da za mu ce.
Surori ne masu girman gaske waɗanda suke da matukan tasiri, kuma waɗanda suke mujarrabai akan duk wani yanayi ko kuma wata buƙata da mutum ya tasa a gaba da yake neman Allah subhanahu wataala ya biya wannan buƙatar. Kamar yadda muka faɗi, surorin sun haɗa da suratul Fatiha 71, suratul Sharhi Alam Nashra 71, sai suratul Qadari Inna Anzalnahu kenan kafa 71, sannan sai suratul Qari'a Alqari'atu mal Qari'a kafa 71 kenan har ƙarshen surar. Ma'ana sai kuma suratul Nasari Iza Ja'a Nasrullahi ita ma har ƙarshe kafa 71. Kuma kamar yadda muka faɗi, bayan sallar asubahi ko bayan sallar la'asar adadin kana ake karantawa, ma'ana 71 ba, ko malu kenan, duka yakan ɗauki wannan adadin kana ko malu, duka yakan ɗauki adadi 71 ɗai. Kuma ana yi ana sadaka, amma kafin a yi dai a yi miftahul amali, ma'ana mabuɗin aiki shine a yi sallah nafila raka'a biyu, bayan Fatiha a karanta Alam na Sharaha, sai raka'a farko kenan, sai raka'a ta biyu bayan Fatiha a karanta Iza Ja'a, in an sallame a istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, sannan sai a shiga cikin aikin ba. Na'am, to wannan
ayyuka akwai miftahu, akwai kuma mugal.
Na'am, to wannan jalabi ne mai ƙarfin gaske. Gaskiya ne, so in dai an jaraba za a ga abin ajaibu. Allah ya taimaka, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Za mu ɗora gaba cikin yardar Allah da wasu fa'idoji masu ƙarfin gaske.
Allah saka mu wannan.
Insha Allah rabbi.
To kun ji dai malam ya ce wa bit tajrib turaf.
Gaskiya ne.
Da gwada ake gane abu.
Ƙwarai kuwa. Wallazina jahadu Na'am.
fina lanahdiyannahum.
Gaskiya ne. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Masha Allah.